Good evening, class. This is our lesson for today. We have phonics, and our topic is two-letter words, three-letter words, four-letter words, and five-letter words. Okay, so we are going to start at two-letter words. Okay, and today date is 7/8/2020. Two-letter words are A N, an, A N, an, A S, as, A S, as, A M, am, A M, am, O X, ox, O X, ox, S O, so, S O, so, A T, at, A T, at, B E, B, B E, B, B Y, by, B Y, by, O N, on, O N, on, M Y, my, M Y, my, D O, do, D O, do, G O, go, G O, go, T O, to, T O, to, M E, me, M E, me, O R, O, O R, O, U P, up, U P, up, U S, us, U S, us, O F, off, O F, off, I N, in, I N, in, B E, B, B E, B, O N, on, O N, on, O R, O, O R, O, W E, we, W E, we, I S, is, I S, is, H E, he, H E, he. So these are our two letter words. We are going to stop at here. To phonics, two letter words are kalmomi biyu, mutum ya san kalmomi biyu su ne two letter words a kalmomi, kamar yadda za a haɗa kalmomi wurin fitar da sentence ko rubuta kalma. So two letter words are kalmomi biyu, guda biyu, kalmomin da suke guda biyu, ku faɗe su. Two letter words are kalmomin da suke yake guda biyu, ku san su kuma ku faɗe su. To su ne wa'annan muka ce A N, N, har zuwa H E, he. Okay, so za mu zo mai shifting three letter words a kalmomi uku, four letter words a kalmomi huɗu, five letter words a kalmomi biyar. So ku faɗi, ku san su kuma ku iya faɗan su da turanci. So Allah ya taimaka ya bada sa'a. Ku kasance tare da tasha na a koda yaushe, Zainab ZEE BAPPAH TV, insha Allahu.